Na ba ku labari ba, wata rana mun karatu BUK ba, mun tashi sai wani ya zo, "Malam, ba ma jin kana kiran sunan Shehul Albani, su Ibn Taymiyyah, su ca muke baka san su bane, gani muke baka san su bane." Sai na ce mishi, sai na sa shi mota ta muka je gida, sai na ɗauko Silsilatul Ahadith Sahiha 1971, na sai shi na karanta. Sai na buɗe, farko ban buɗe mishi littafin ba, sai na buɗe mishi nan, ya gani gashi ɗaya, gashi na yi zane-zane, na yi takhariji, na ja layi nan, na ja layi cin abin nan. Yana gani 1971, na ce, "Ai ba haife da ba lokacin, wallahi tallahi ba a haife shi ba lokacin." Na ce, "To ai haka ne abun nan. Kun so kun tarar da muna yin abun nan kafin Darul Hadis. Duk Najeriya wai san darajar ilimin hadis, wai san ilimin hadis? Arba'una hadisi ne, tanqihul qawl al hasis tihi ala tiyahi fa inna tihi ala tiyahi sadaqatu takabbaru ma al ba shi bane ba. Ya insha Darul Hadis, ilimin hadisi ya yaɗu, kowa ya ga ilimin hadisi akwai haske, shi sheka shi ma za shekara ta kulliyatul hadis, shi ma za shekara ta hadis. Kowa ya zo shi kuma shekara ya kafa YouTube din shi, ya kafa masallacin shi, ya kafa, ana ta hayaniya, ana ta ce, "Mala, ai mu ba mu ta ba ma jin kana kiran sunan su, wallahi ta muke baka san su bane." Nace, "Ku da kuka zo kuna kiran sunan su, me kuka jawo musu? Gashi ana zagin su, ana la'antar su, kana ji kana kallo, za a zagi Ibn Taymiyyah, za a zagi Ibn Baz, Ibn Usaymin, za a zazzage su. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Waye tallata su aka zage su? Ma'ana ku ne kuka zo da kuskure kuka bar aka shikenan, shi kuka jawo musu zagi." Ce na karanta wannan tun 1970 71. Ya ce wallahi ba a haife shi ba lokacin. Na ce, "Ai na san ba a haife ka ba a lokacin. To amma ya za a yi? Kowa ya zo shi ma yana son fiqhu da'awa kenan." Abinda ake ce ma fiqhu da'awa, na faɗa kuma zan maimaita. Duk sa'an da ka je Saudiya kai karatu, sarakunan da malaman da 'yan kasuwar da mutanen garin, kafan kashi 70% ko 80 ko 90 ma, duk aqidan su kenan, mazhabin su kenan, haka suke tafiya. In kai wannan ma ka kara zuga su kenan, su ji daɗi. To amma da ka dawo kasarka, sai ka kasa fahimtar kasarka yaya take. Ka zo ka tarar da mutane kafin ka je ka yi karatu ko kafin a haife ka suna yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Ya tabbata shekara 50 ana yin abu, ya tabbata shekara 30, shekara 60, abu ya kafu, ya ginu. Kana dawowa sai ka ɗauko abin da ka sani can ɗin nan, sai ka zo kana son ka yi aiki da shi nan. Me kenan za a yi? Me kenan za a yi? Ja to abin da za ka yi kenan, hanyar da za ka bi sai ka batta, sai ka je kana son ka rusa abin da aka gina shekara 50. Kai kuma rayuwa tun da aka haife ka har kai karatu ka dawo baka fi shekara 30, 40. Ana ba ku labari ba, wata rana mun karatu BUK ba, mun tashi sai wani ya zo, "Malam, ba ma jin kana kiran sunan Shehul Albani, su Ibn Taymiyyah, su ca muke baka san su bane, gani muke baka san su bane." Sai na ce mishi, sai na sa shi mota ta muka je gida, sai na ɗauko Silsilatul Ahadith Sahiha 1971, na sai shi na karanta. Sai na buɗe, farko ban buɗe mishi littafin ba, sai na buɗe mishi nan, ya gani gashi ɗaya, gashi na yi zane-zane, na yi takhariji, na ja layi nan, na ja layi cin abin nan. Yana gani 1971, na ce, "Ai ba haife da ba lokacin, wallahi tallahi ba a haife shi ba lokacin." Na ce, "To ai haka ne abun nan. Kun so kun tarar da muna yin abun nan kafin Darul Hadis. Duk Najeriya wai san darajar ilimin hadis, wai san ilimin hadis? Arba'una hadisi ne, tanqihul qawl al hasis tihi ala tiyahi fa inna tihi ala tiyahi sadaqatu takabbaru ma al ba shi bane ba. Ya insha Darul Hadis, ilimin hadisi ya yaɗu, kowa ya ga ilimin hadisi akwai haske, shi sheka shi ma za shekara ta kulliyatul hadis, shi ma za shekara ta hadis. Kowa ya zo shi kuma shekara ya kafa YouTube din shi, ya kafa masallacin shi, ya kafa, ana ta hayaniya, ana ta ce, "Mala, ai mu ba mu ta ba ma jin kana kiran sunan su, wallahi ta muke baka san su bane." Nace, "Ku da kuka zo kuna kiran sunan su, me kuka jawo musu? Gashi ana zagin su, ana la'antar su, kana ji kana kallo, za a zagi Ibn Taymiyyah, za a zagi Ibn Baz, Ibn Usaymin, za a zazzage su. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Waye tallata su aka zage su? Ma'ana ku ne kuka zo da kuskure kuka bar aka shikenan, shi kuka jawo musu zagi."
Ce na karanta wannan tun 1970 71. Ya ce wallahi ba haife shi ba lokacin. Na ce ai na san ba a haife ka ba a lokacin. To amma ya za a yi? Kowa ya zo shi ma yana son fiqhu da'awa kenan. Abinda ake ce ma fiqhu da'awa, na faɗa kuma zan maimaita. Duk sa'an da ka je Saudiya kai karatu, sarakunan da malaman da 'yan kasuwar da mutanen garin, kafan kashi 70% ko 80 ko 90 ma, duk aqidan su kenan, mazhabin su kenan, haka suke tafiya. In kai wannan ma ka kara zuga su kenan, su ji daɗi. To amma da ka dawo kasarka, sai ka kasa fahimtar kasarka yaya take. Ka zo ka tarar da mutane kafin ka je ka yi karatu ko kafin a haife ka suna yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Ya tabbata shekara 50 ana yin abu, ya tabbata shekara 30, shekara 60, abu ya kafu, ya ginu. Kana dawowa sai ka ɗauko abin da ka sani can ɗin nan, sai ka zo kana son ka yi aiki da shi nan. Me kenan za a yi? Me kenan za a yi? Ja? To abin da za ka yi kenan, hanyar da za ka bi sai ka batta, sai ka je kana son ka rusa abin da aka gina shekara 50. Kai kuma rayuwa tun da aka haife ka har kai karatu ka dawo baka fi shekara 30, 40.